Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Idonta ko kuka bata yi ba, saboda ita a wurinta ci gaba ta samu. Ta bar wa Farida gidanta, sai fatan Ubangiji Allah ya sassauta mata ƙalubalen gidan Raihan. Sai 11 ya shigo daga shi.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Sai 11 ya shigo daga shi sai Salim da wasu mutum uku da take kyautata zaton 'yan uwansa ne. Su ma suka yi musu nasiha tare da addu'ar zaman lafiya suka watse suka bar su. Ya dawo ya tarar da Ummi a zaune a inda ya barta, ya yi gyaran murya ya ce, "Yaya?" Ta ɗago kai ta kalle shi, ya yi murmushi ya ce, "Kin yi kyau fiye da kullum." Ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya zauna a kusa da ita, ya miƙa mata hannunsa ya ce, "Ɓalle min." Jikinta na rawa ta ɓalle masa maɓallin hannun rigarsa, ya cire babbar rigarsa da ta cikin. Ya shiga ban ɗaki ya yi alwala, ya mata umarnin yi ita ma. Bayan sun yi sallar raka'a biyu, Raihan ya daɗe yana yi musu addu'a, bayan ya kammala kuma ya dinga yi wa Ummi nasiha. "Salma, bayan gwagwarmaya daban-daban Allah ya cika min burina a kanki. Ina da yaƙinin na kawo mace ta gari kuma uwa ta gari ga 'ya'yana. Ummi, duk wani aure da nasa ƙalubale, amma insha Allah daga gare ni babu ƙalubale, sai abin da ba a rasa ba. Amma za ki yi haƙuri da wanda za ki fuskanta daga 'yan uwana. Mu zama masu haƙuri da riƙe sirrin junanmu. Kamar yadda na yi wa mama alƙawari zan riƙe ki amana na kula da ke. Insha Allah zan yi iyayina. Allah ya ba mu zaman lafiya. Na san ba za a rasa ɓacin rai a harkar auratayya ba. Kin san halina, wasu lokutan ina da zafi, amma ki zama mai yi mini uzuri. Ubangiji Allah ya ba mu ikon kula da juna." Ta amsa da amin. Ya tambaye ta ko tana da abin cewa, ta ce masa a'a. Duk yadda ya yi da ita ta saki jiki ta ci abinci, Ummi fafur ta ƙi, shi ya yi ciye-ciyensa. Ita kuwa Ummi wata irin fargaba da tsoro ne ya addabi zuciyarta. Abin da ya faru a aurenta na farko ne ya dinga dawo mata. Tana ta fargaba da addu'a kar ta sake cin karo da matsalar da ta faru a farko. Ya fita daga ɗakin ya dawo da wasu kaya a hannunsa ya ce, "Ƙaraso." Ya yi maganar yana yi mata nuni da hannunsa. Ta tashi tana sinnewa ta ƙarasa, ya ɗaga mata wata doguwar rigar bacci ja mai kyau. Nasa kayan ma jajaye ne, ya ce, "Ungo naki." Jikinta na rawa ta karɓa, wani irin girma da kwarjini ta ga Raihan ɗin ya yi mata. "Ki saka naki, bari na baki wuri." Ya yi magana yana ɗaukar nasa kayan ya fice daga ɗakin. Ta lura Raihan yana son jar kala, ta dinga jujjuya rigar a ranta ta ce, "Tab, ni zan saka wannan rigar kamar a Turai? Ba kunya kuma in kalle shi." Ta zuba rigar ido, sam bata ji za ta iya sakawa ba. Haka ya dayatar da ita, shi har ya saka nasa, kallo ɗaya ta yi masa ta kawar da kanta. Ya cika tasa rigar shirt ɗin cif, an rubuta "I love you" a gaban rigar, sai wandon ta ja tirikwata. "Ya baki canza ba?" Ya yi tambayar yana kallon ta. Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ƙarasa gabanta ya ce, "I understand, bari na taimaka miki." Ya yi magana yana janyo mayafinta. "A'a, dan Allah, yi haƙuri," ta yi maganar kamar ta yi kuka. "Oya, ki canza, ina jiran ki. Dare yana yi." Ya juya ya sake ficewa, bayan wasu mintuna ya dawo. Ta saka rigar amma ta yafa mayafin kayanta. A ransa ya ce, "Lallai aurenki na fari mijinki ya yi fama da taurin kai." Rigar iya gwiwa ta yi kyau sosai, bai takura mata sai ta sauke mayafin ba, ya kama hannunta suka bar ɗakin. Suka ratsa falo suka shiga wani ɗakin daban. An yi wa ɗakin ado na musamman, duk da a cikin fargaba take ɗakin ya yi mata kyau sosai. Ya yi wa komai adon jar kala. "Sai ka ce ɗakin amaryar Indiya," ta yi maganar a hankali. Ya yi dariya ya ce, "Duk wani abu na soyayya Ummi, ba sai a wurin wasu ba. Mu ma za mu iya idan har bai saɓa wa addininmu ba. Bai burge ki ba?" Ta ce, "Ya yi kyau sosai." Ya yi murmushi suka ƙarasa gaban gadon ya zaunar da ita, ya tashi ya kashe fitilar ya dawo da plate ya zauna a kusa da ita ya ce, "Kina buƙatar isasshen bacci sweetheart, ba zan bari ki kwana da yunwa ba. Na kashe fitilar tunda kunyata kike ji, don Allah ki ci." Sai a lokacin Ummi ta tuna aurenta na fari ko fara Idris bai shigo mata da ita ba. Yau kuwa kazar da ta gani aƙalla ta kai biyar, banda kayan marmari da lemuka. A hankali yake lallaɓa ta yana bata a baki, kai ka ce wani babban mutum ne mai shekaru. Duk da ba da yawa ta ci ba, ta ji daɗin hakan don dama tana jin yunwa. Hira ya ɗan dinga yi mata kan ya bata damar ta kwanta. Sai dai Ummi tamkar zuciyarta ta tsaga.
Ƙirjinta ta faso saboda tsananin tsoro da fargaba da zunzurutun tashin hankali. Duk da kulawar da ƙoƙarin kwantar mata da hankali da yake yi, shi har mamaki ta bashi kamar wadda bata taɓa aure ba. Raihan ya nuna mata bambancin ilimi da zunzurutun jahilci, bambancin dattako da tarin wauta, bambancin wayewa da kuma ƙauyanci. Komai nashi cikin nutsuwa da aji yake gudanarwa, ba kamar yadda Idris ya yi yunƙurin haike mata tamkar wani jaki ko mahaukaci ba. Ya nuna mata ita mutum ce mai ɗauke da zuciya mai rauni a ƙirjinta da ke buƙatar tausasawa da kuma kulawa tare da tarin soyayya, ba abar wulaƙantawa da cin mutunci ba. Yau ta san meye aure, ba auren Idris ba, dan auren Idris ta bar shi a matsayin wata ƙaddara da dole sai ta faru da ita. Raihan ɗin da take yi wa kallon aurensa abin kunya, haka tana kallo ta zama cikakkiyar mallakinsa. Babban abin da ya razana Ummi tare da ɗaga mata hankali bai wuce yadda Raihan bai ce mata komai ba, hasali ma ya juya mata baya ya yi shiru. Hakan ya ɗaga mata hankali tare da tabbatar mata da an samu matsala a wannan karan ma. Ƙirjin Ummi ne ya ci gaba da bugawa tare da sallama cewa a wannan karan ma an samu matsala, wataƙila shi ma Raihan ya ci karo da matsalar ta ta farko. Ta zuba wa bayansa ido, duk da ɗakin ba haske sai dim light na kan side bed. Kowane hukunci za ta karɓa a wannan karan a hannun Raihan? Allah ne ya bar wa kansa sani. A hankali ta ga ya motsa, ya yi miƙa yana gode wa Allah, ya tashi tsam ya nufi toilet. Duk addu'a da ta zo bakin Ummi yi take, saboda ita sam bata ga al'amuran sun faru kamar yadda take karantawa ko sauraro a littattafan soyayya ba. A zaton da tunda abin da take tsammani bai faru ba, an sake samun matsala, tunda babu wanda ya zaunar da ita a nasihar da aka yi mata bayanin menene gundarin auren. Tana tufka da warwara da addu'o'i ya buɗe ƙofar ya fito. Bata iya ganin me yake yi daga inda take ba, amma ta ji alamar ya buɗe wardrobe ya rufe. Bai ɗauki lokaci da yawa ba ya kunna fitilar ɗakin, hakan ya sanya ta sake shigewa cikin bargo. Tana jin irin hukuncin da za ta karɓa a wannan karan. A hankali ta ɗago kai, jin shiru ta gan shi a tsaye a kanta. Ƙugunsa ɗaure da tawul, jikinsa da sauran ruwan wanka. Ya yi murmushi ya ce, "Ya kike sake shigewa cikin bargo? Taso mana." Ya yi maganar yana miƙa mata hannu yana murmushi. Jin maganarsa ya saka ta ɗaga kai ta kalli fuskarsa, ta ga me za ta iya ganowa, amma bata ga komai na damuwa ba ko ɓacin rai. "My love, ba fa canza miki ne aka yi ba. Na ga kamar wani abu kike son ganewa. Yaron nan ne dai da kike cewa ba za ki auri ƙaninki ba." Ta sunkuyar da kai cikin matsananciyar kunya. Ya ce, "Okay, let me help you." Ya yi maganar zai ɗaga bargon, amma ta riƙe ta ce, "Ka bani hijabi." "Ai nan babu hijabi, sai dai na baki towel sai ki yafa mayafinki." Haka kuwa aka yi, ta ɗaura towel ta yafa mayafinta, ya raka ta har toilet ya dawo kan gadon ya sake gyarawa. Sai dai abubuwan na ta kai komo a ransa. Duk da bai san dawan garin ba, amma ya san akwai bambanci tsakanin budurwa da bazawara. To ita Ummi mecece, budurwa ko bazawara? Yana tsaka da wannan tunanin ta fito, ya tashi da sauri ya nufe ta yana jera mata sannu kamar wadda ta yi hatsari, sai raɓe-raɓe take tana tafiya a hankali. Ya rungumo ta jikinsa ya kai ta bakin gado ya zaunar da ita. Cikin dabara ya zare mayafin ya shiga tsane mata dogon gashinta da yake jiƙe da ruwa da shi. "My love, gaskiya ya kamata mu tambayi mama. Anya asalin ku 'yan Najeriya ne? Ni ba ban taɓa ganin Bahaushiya mai irin gashin ki ba." Ta ce, "HOD ɗinmu ma haka ya ce, wai ƙwayar ido na ba irin ta 'yan Najeriya ba ce. Shi kuma saboda sa ido har ya zuba miki ido ya gano ƙwayar idon ki ba irin ta 'yan Najeriya ba ce." Ta tura baki ta ce, "To ai ana gani na ake ganewa ba baƙa ba ce." Ya ce, "Idan na tashi dole a nemo hand dryer saboda tsane gashin nan, kar yawan wanke shi ba a busar ba ya dinga saka ki mura ko ciwon kai." Ummi ta ce, "Ai ban damu da yawan wanke shin ba ma, saboda wahalar bushewa na yi ta fama duk ya dame ni." Sai kuma ta yi shiru. Ya kwashe da dariya ya ce, "Yanzu kuma wanke kai ya ganki ba dare ba rana, daga ɗaya zuwa sau ba adadi a rana." Ya yi maganar yana dariya. Ta ja bakin da ta yi masa shiru. Yadda yake ta tattalinta da nuna mata kulawa kawai ya ga hawaye na zubowa daga idanunta. Tun daga kan auren Idris bata taɓa zaton za ta samu mijin da zai nuna mata kulawa ba. Hakan ba ƙaramin tayar masa da hankali yayi ba. "Sweetheart, na yi miki wani abin ne da ba daidai ba? Dan Allah ki gaya mini menene, me na yi miki? Ko abin da na yi ne ya ɓata miki rai?" Ummi ta share hawayenta ta ce, "Ba komai fa, wani abu na tuna ne kawai." "Dan Allah kar ki sake tuna abin da zai saka min ke kuka, please. Kar ki ɓata mana farin cikin da muke ciki mana. Abin da ya wuce ki bar shi a baya, yanzu sabuwar rayuwa za mu gina, baby. Dan Allah ki daina." Yayi maganar yana share mata hawayen fuskarta, ya rungume ta suka kwanta. Sai yanzu yake yi mata.
Abun Nobel ɗin da take tunani. Yana ta yi mata magana mai sanyaya zuciya, wasu maganganun ma kamar ta toshe kunnenta don kunya. Dan a duk rashin jin Raihan ba ta yi zaton jin wasu maganganu daga bakinsa ba. Can gida kuwa 'yan gagarawa na koɗa gidan Ummi, dan sai da Kausar ta je gidan kuma sai da ta ɗauko wa babarsu bidiyon komai ta zo ta nuna mata. Nan ɓangaren su Mariya ma haka ne, ana ta santin gidan Ummi da irin maƙudan kuɗin da mijinta ya kashe akan aurenta. Mariya ta ce, "Ya Maryam, kin gani ko? Ina da kyakkyawan yaƙinin Ummi na ba za ta tozarta ba. Na yaba sosai da nutsuwar mijin nan nata." Ya Maryam ta ce, "Shi yasa kullum nake cewa ki dinga yi mata addu'a, yawan damuwar ba shi ba ne. Ke dan ma baki je kin ga gidan ba. Zuwa goben Allah ya kai mu kafin mu tafi sai mu je ki gani." Mariya ta yi murmushi ta ce, "Ya Maryam kenan. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ba za ku fahimci halin da na shiga ba akan raba ni da 'yata." "Eh, dama ya za a yi mu gane, mara kunya. 'Yar farin kike wa haka?" Mariya ta sunkuyar da kai tana murmushi. Kiran sallar farko Raihan ya tashi da ƙyar ya yaƙi shaiɗan ya sauko daga kan gado ya je ya alwala ya gabatar da nafilfili. Sai da aka kira sallar asuba ya tashi Ummi. Shi kuma ya fita masallaci. Kafin ya dawo ta yi sallah ta koma kan gado saboda gajiya da kuma baccin da take ji. Jin motsinsa akan gadon ne ya sanya ta farka ta buɗe idonta da ƙyar. "Kin yi sallah ne?" Ta jinjina masa kai tare da cewa, "Good morning," cikin kasalalliyar muryar bacci. "Morning, honey. Duk gajiya ce ne ake yi min shagwaɓa?" Murmushi ta yi tana ƙoƙarin juyowa amma ya riƙe ta ya sumbaci goshinta ya gyara kwanciyarsa, shi ma a gajiye yake don haka bacci duk ya yi awon gaba da su. A hankali ya yi juyi ya nemi Ummi ya rasa kamar aljana. Ya daɗe a kwance yana miƙa sannan ya sauko ya fito. Can ɗayan falon ya gano ta tana zazzagawa tana kallon ko'ina. Ta saka dogon hijabi abinta. Fita yayi, hakan ya ɗan razana ta, ta waiwayo. "Me kike nema ne?" Ta ce, "Ba komai, kawai na gaji da kwanciyar ne na tashi." Ya ƙaraso falon ya ce, "Sai kika tashi kika bar ni? Ni fa yunwa ce ta taso ni ma. Bari na kira Hajiya a kawo mana abin karyawa kan mutane su fara zuwa." Ta ce, "Da in girka mana, kar a wahalar da su." Ya girgiza kai ya ce, "No, kina buƙatar hutu, kuma gidan ba komai na masarufi ban sayo ba tukuna, bari na kira ta. Akwai sabulu da toothpaste a durowar madubin ɗakin da muka kwana. Ki shirya kan mu fara baƙi." Ta ce, "To." Aƙalla ta kai awa guda sannan ta dawo falon, yana kwance akan doguwar kujera yana danna wayarsa. Ya ɗaga kai ya kalle ta cikin dogon hijabin ta ya girgiza kai tare da yin murmushi ya ce, "Wane irin wanka ne haka fiye da awa 10?" Ta ce, "Awa 10 tun jiya kenan fa. Ai kin daɗe ne. Ƙaraso mu gaisa mana, amaryata." Cikin matsananciyar kunya ta ƙarasa gabansa, ya tashi zaune tare da zaunar da ita a kusa da shi ya ce, "Kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau. To ya jikin naki? Are you okay now?" Ta sunkuyar da kai tana murza yatsun hannunta da ya zame mata ɗabi'a idan ba ta da amsar bayarwa ka tambaya. Cikin son ƙure ta ya sake cewa, "To ya daren jiya?" Mutsu-mutsu ta hau yi za ta tashi ta tafi. Dan Raihan ɗin ya wuce tunaninta kamar an canzo wani. Riƙe ta ya ce, "Ba inda za ki ba, yanzu dai bari in rama dukan da kika yi mini jiya. For me, kin kusa karya mini ƙashi. You ever bite my tongue daga kiss. Zan je ɗaki in yi abu." Ta yi magana cikin rauni. Yana dariya ya ce, "Ko menene yi a nan, amma sai na rama." Wayarsa ce ta fara ringing, ya ɗaga ya yi sallama, daga bisani ya ce, "Okay." Ya katse waya ya ce, "Bari na karɓo mana abinci, Hajiya ta aiko." Ta jinjina masa kai ya tashi ya fita. Ta yi ajiyar zuciya tana bin bayansa da kallo. Shiru ta tuna cin zarafin da Idris ya yi mata. Ta kwana a waje tsirara cikin ruwan sama saboda kawai ya same ta da larura. Ta girgiza kai, abu kamar ba zai wuce ba. Raihan ya yi sallama da ƙaton kwando, ta tashi ta karɓe shi suka iso falon suka zauna. Sai dai ita ta kasa sakewa ta ci abincin, sai cakala take. Ya ci ya ƙoshi ya hau kan kujera ya kwanta sai bacci. Ummi ta lallaɓa ta bar masa falon. Sai azahar sai ga su Yaya Maryam da Mama, dan a washe gari za su koma Maiduguri. Ummi ta ji daɗin zuwansu kamar ba jiya suka rabu ba. Suka kawo mata soyayyiyar miya, ta sha kaji har da kayan gara. Sun kai ruwa rana da dakta akan kayan garan nan. Ya ce ba addini ba ne, idan ma sai an yi su bari a kwana biyu shi zai yi mata da kansa. Suka ce sun riga sun zo da ita, sai dai a yayi haƙuri. A nan wasu daga dangin su Raihan ma suka zo suka tarar da su wanda ba su samu damar zuwa ganin gida ba, ciki har da wasu daga ƙannen mamin Raihan. Kallon da suke suna zinɗan Ummi ganin yadda take tafiya a takure kamar mara kuzari. Ji munafuka, kowa fa ya san bazawara ce, amma ji salon kinibibi da iskanci, wai a dole sai ta nuna wa mutane budurwa ce. Suka yi ta surutun su, Ummi bata ma san suna yi ba. Da za su tafi, Mariya ta kama hannun Ummi ta yi ƙasa da murya ta ce, "Mama na, kin shiga sabuwar rayuwa. Duk da baki da wayo sosai."
Lokacin da na yi rayuwar nawa auren. Amma aure ba soyayya ba ce kawai. Kowanne aure da kalar jarrabawarsa. Ni na samu soyayyar miji, ƙalubale na danginsa ne. Ki riƙe Allah, ki ji tsoron Allah, babu abin da ya gagari Allah. Kar ki bari ki yi nesa da Allah, babu abin da zai yi galaba a kanki sai abin da Allah ya ƙaddara. Ki riƙe mijinki domin Allah, banda yaji. Matar da ta isa a ɗakinta take wa mijinta yaji. A yi haƙuri, a yi haƙuri da juna. Sosai Mariya ta yi wa Ummi nasiha, sai dai a ƙarshe ne kuma ta koma shirme. Da za su tafi, Ummi ta je ta kira shi, sai dai bai ji daɗin garar da suka kawo ba. Yaya Maryam ta ce masa ai su normal ne a al'adarsu. Bayan tafiyar su, Ummi ta dudduba kayan da suka kawo mata, ta je kicin ta jera wanda za ta jera, kayan miya, busasshen kifi, man shanu da sauransu. Kasancewar Raihan baya ɓangaren da take kuma duk baƙin sun tafi, ya sanya ta ɗan sake tana ɗan gyara inda aka ɓata. Tana ta gyara abin da bai yi mata ba, tana yi wa kawu addu'ar samun buɗi na alkhairi mara yankewa a duniya da lahira. Kamar an ce ta ɗaga kai, ta hango Raihan a tsaye yana kallon ta. Ta miƙe tsaye ta ce, "In zo ne? Kana buƙatar wani abu?" Ya ɗaga mata gira, ta nufi inda yake tana takawa a hankali cikin tafiyar da yake cewa yanga ce ta yi mata yawa. Ta ƙarasa ta ce, "Gani." Ya riƙo hannunta ya ce, "Dama kin tambaye ni ne ina buƙatar wani abu ne? Mu je daga ciki to sai na gaya miki me nake buƙata." Danƙarewa ta yi a wurin ta ƙi yin gaba. "Ya haka kuma? Ke fa kika tambaye ni." "A'a, to na janye tambayar." Ta yi maganar tana son ƙwace hannunta. Raihan ya yi dariya ya riƙe hijabin jikinta ya ce, "Ummi, nan fa ba muhallin hijabi ba ne yanzu. Aure muka yi, don Allah ki cire shi na dinga ganin kwalliyar. Ke ko zafi ba kya ji?" Ummi ta ce, "To zan dinga cirewa. Ai yanzu nake son ki cire." Yayi magana yana cire hijabin daga jikinta. Doguwar rigar material ta saka, sai kamshi take yi. Ya cire mata ribon ɗin kanta, gashin ya sauka a jikinta. Ya gyaggyara mata zaman gashin ya ce, "Masha Allah, what a beautiful creature." Yayi maganar yana murmushi. Tura baki tai tana ƙoƙarin karɓar hijabinta daga hannunsa. Ya riƙo ƙugunta yana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. Tabbas ba don Ummi ta kasance ma'abociyar suturta jikinta ba, da babu shakka mutanen banza sun dinga binta, saboda duk inda ake fasalta mace mai diri, Allah ya yi wa Ummi dirin jiki mai kyau da ɗaukar hankali. Suka koma falon suka zauna, sai dai ya hana Ummi sakat da tsokana kala-kala, kuma ya riƙe ta a jikinsa. "Komai naki perfect, baby. Da headmaster nan ya yi gardama da na yi masa abin da ban taɓa yi ba." Ummi ta ɗaga kanta ta kalle shi ta ce, "Wai don Allah me ka ce masa ya fasa?" Raihan ya yi murmushi ya ce, "100,000 da ya ce zai baki kuɗin aure, na bashi uku, na ce a je a mayar da wanda aka saka, a kula da iyali na gida, ya bar min ke." Jikinsa na rawa ya bar min ke. "Dama na gaya miki na fi kowa son ki." Ya yi magana yana haɗa fuskarsa da tata yana murmushi. "Cin hanci ka bashi don ya bar maka ne? Cin hanci ba kyau. A nan ya halatta." Ya yi magana yana dariya. Raihan na ƙoƙarin ɗaukar su zuwa wata duniyar wayarsa ta fara vibrating. Sunan Mami ne akan sikirin ɗin waya, ya ɗaga tare da yin sallama. "Raihan, har ka fi ƙarfin ka zo inda nake ka gaishe ni ko?" Ya san Arina. Ya kwantar da Ummi a jikinsa sannan ya ce, "A'a, ba haka ba ne ba Mami, zan zo ne." "Za ka zo sai yaushe? Har an yi ƙulle-ƙullen da za ka kasa zuwa ka gaishe ni?" "Mami, wallahi a gajiye nake ne sosai da sosai. Na kira ki ma da safe baki ɗaga ba, but an ce mini gida har yanzu da mutane. Na ce bari na ƙyale ki sai da daddare. Amma insha Allah a satin nan dole na zo na gaishe ki. Na gaji ne sosai." "Dalla rufe min baki, lusari sha sha sha, yaushe aka yi daren da gari zai waye? Lallai lallai ka zo gida, ina son ganin ka. Yarinyar nan Safiya ma na kwance babu lafiya, duk saboda kai. Kar ka bari ka fusata ni." Raihan bai yi mamaki ba, ya san Arina, amma shi bai ga haɗin rashin lafiyar Safiya da shi ba. Asibiti zai kai ta ko me?
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu.
Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.